Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka an turo min sako. Waɗannan saƙon gashi nan na WhatsApp ɗina ne. Kai tsaye da kana tashi zan zo na danna nan kamar yadda kuke kallo. Gashi nan ya ce min assalamu alaikum. Zan iya ce mai assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum Hamza Salisu. A bidiyon mu ne na kawo mana wasu sabon sirrika ne na WhatsApp wanda ya kamata mutane su san su, watakila za su burge wasu daga cikin mu. Da haka na kawo mana wannan sirrika domin na tabbatar da za su burge wasu daga cikin mu. Da haka ba tare da na matsa da bayani ba, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel din tamu, kar ka manta ka danna mata alamar following ko subscribing, sannan ka danna wannan bidiyon alamar liking, ka share, domin haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Sirri na farko da zan mana bayani a kansa shine yadda zaka maida WhatsApp ɗinka ka ringa ganin sako na WhatsApp ɗinka kamar na Messenger. Kamar yadda kuka sani, Messenger da kayi message an turo maka sako, za ga ya ɗan kawo maka ɗan abu a sama, kai tsaye kana danna shi zaka yi reply ba tare da ka shiga Messenger ba. To da haka za ga wasu suna buƙatar suna yin irin wannan a WhatsApp ɗinsu. Da haka na kawo mana wannan application ɗin wanda zai baka dama daga an turo maka sako, yadda za ka yi saƙon da aka turo maka ba tare da ka shiga WhatsApp ɗin ba, kuma za ka iya reply kamar yadda kuka sani na Messenger. Da haka mu je nuna mana wannan application ɗin da yadda za ka yi amfani da shi. Kamar yadda muka saba kullum dan uwa, idan kana so ka ɗauko wani application ɗin, kai za ka ga link ɗinsa a sama kamar yadda kuke kallo, ko kuma ka gan shi a nan kamar yadda kuke kallo gurin description, ko kuma na ce gurin comment na farko. Kai tsaye kana danna zai kai ka inda ka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka share domin yan uwanku da yawa su gani su amfana. Kuma kar ka manta za ka iya faɗa mana ra'ayinka ta yadda za mu gani duk abin da kake so insha Allah. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, kai tsaye sai zo ma kamar haka, kamar ka kai tsaye za mu shige shi. Bayan na shige shi zan ba shi haka, zan danna nan, za ku ringa ganin duk abin da yake ce mun. Zan ce okay, ba matsala, ba matsala. Kai tsaye sai na zo na danna nan kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna, kai tsaye sai ka zo ka ba wannan application ɗin dama, ka ce haka, sai ka zo ka nemo wannan application ɗin, gashi anan. Kai tsaye na bashi dama. Sai na dawo nan ma notification na bashi dama kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye sai na zo na nemo application ɗin, yana ina? Anan, gashi anan. Kai tsaye na bashi dama shi ta ma ta notification. Kai tsaye sai wannan dama ita ma zan ce mai okay. Kamar yadda kuke kallo, wannan application din duk wata dama da yake buƙata na bashi. Kuma kamar yadda kuke kallo, gashi yana da irin fuska mai kyau, wannan kalar ta daban, wannan kalar ta daban. Kai tsaye sai na zo na danna nan kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna nan, kai tsaye sai ka zo misali ka zaɓi application ɗin da kake so. Kamar yadda kuke kallo nan, na zo misali na danna nan. Bayan na danna, yanzu kamar yadda kuke kallo, ga applications ɗin da za su ringa bani wannan dama ta na duk saƙon da aka turo min zan ringa gani. To da haka ba matsala. Yanzu kamar yadda kuke kallo, yanzu sai na zo nan, kun gan shi a kunna a nan haka. To yanzu da tare ana turo maka sako a WhatsApp ɗinka, zai zo maka da irin yar alamar ɗan abin nan da yake zuwa na Messenger. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka an turo min sako. Waɗannan saƙon gashi nan na WhatsApp ɗina ne. Kai tsaye da kana tashi zan zo na danna nan kamar yadda kuke kallo. Gashi nan ya ce min assalamu alaikum. Zan iya ce mai wa alaikum assalam kamar yadda kuke kallo. Haka za ka yi chatting ɗinka cikin sauƙi da kwanciyar hankali ba tare da ka samu matsala ba. Da haka kamar yadda kuke kallo, wannan application ɗin zai taimaka maka sosai. Duk wasu saƙonninka za ka gansu ba tare da ka samu matsala ba, kuma ka yi mutum reply yadda kake so. Ok, in kamar yadda kuka gani a nan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku share ɗinsa kamar yadda muke faɗa kullum. Haka yana ba mu ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu amfani. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.